Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu. A yau ɗin nan insha Allah za mu gabatar muku wata, za mu gwada muku wasu code guda biyu masu matuƙar amfani. Wanda wannan code ɗin idan kana amfani da su sosai ma za su riƙa yi maka aiki sosai sosai. Eh, insha Allah yau ɗin nan za mu gabatar muku da su. To idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda daga mun ɗora sababbin bidiyon mu za su je zuwa gare ka a duk inda kake. Kana idan wannan bidiyon ya burge ka, ka yi mana alamar liking, kuma hallo ka yi mana sharing group group na WhatsApp, Facebook da sauransu. Mun gode. Yanzu za mu je ne mu gwada muku yadda ake yin shi wannan, yadda za a ɗora wannan shi application ɗin. Na farko application ɗin yadda za mu yi magana akan shi. Yanzu misali idan kana kiran mutum, yanzu za ka kira mutum sau ɗaya, sau biyu, kawai ya yi blocking ɗinka a cikin, ya yi blocking ɗinka, ba za ka ƙara kiran shi ba da wannan layin. Kai kuma layin nan shi kaɗai gare ka. To idan za ka kira shi, ya ne za ka yi kenan? Zan mu gwada muku wannan code ɗin yanda idan ya sa kama liste noire ko kuma ya saka wani abu na cikin wasu abubuwa dai ko wani application da ya ɗora ka, za ka kira shi kawai direct. Idan ka ɗora wannan code ɗin, za ka kira shi kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Za ka kira shi. Kuma hallo code na biyu, za ka ga idan kana yin wasu ayyuka masu muhimmanci kuma hallo za ka ga ana ta kiranka, ana ta kiranka a cikin wayarka. Yanda kai wannan kiran baka san shi ko kuma baka so ka ɗaga wannan kiran saɓanin wani alƙawari ko kuma wani abu dai daban. To za ka iya sa wannan code ɗin, zai yi tracking ɗin wannan kiran kawai, babu yanda za a yi kiran ya shigo. Babu yanda za a yi wani kira ya shigo ka a wannan sai ka sabke. Idan ka sabke, duk wanda ya ga dama zai iya kiranka. Kuma idan baka sabke ba, babu yanda za a yi a kira ka. Matuƙar ka bar shi a matsayin wuni guda, to wuni guda babu wanda zai kira ka da wannan a wannan wayar taka. Amma kuma za ka yi aikinka na connection ko kuma za ka yi wani aiki naka daban wanda bai sha, wanda wani aiki ne shi ma daban a cikin wayarka. Tunda za ka iya buɗe connection, za ka iya buɗe komi da komi da ke cikin wayar. Amma dai wannan kiran ne dai in an kira ka, duk kira inda aka kira ka, sai dai a kira ka ta WhatsApp ko kuma a kira ka ta wani abu. Amma in dai kira ne za a kira ka, babu yanda za a yi zo. To mun gode, yanzu za mu shiga cikin bidiyon ne domin mu gwada muku yanda za ka yi ka gwada wannan application, wannan code ɗin yanda zai yi maka tracking ɗin WhatsApp ɗin. Farko za mu gwada muku wannan code ɗin wanda in ka kira mutum ka ƙi samun shi, za ka ɗora shi, sai ka ɗora wannan lambar tashi, sai ka kira shi. Farin farko za ka zo ne ka danna kuranga, za ka zo ne daman farin farko ka shigo cikin wannan na kiranka. Misali kamar yanzu inda za ka ɗora, za ka danna lambobi na kira, za ka shigo ne haka. Za ka zo ka danna kuranga, ka danna 31, kuma hallo ka sa kuranga. Sai ka zo ka ɗora wannan lamba ta wannan mutumin wanda idan ka kira shi baka samun shi, sai ka ɗora shi. Idan ka ɗora wannan lambar kawai za ka kira shi ne direct ba tare da ka ɓata lokacin ka wajen kana ta kiran shi ko kuma ka ɗora lambar ka a gurin wani yana ta wani ɗinka. Kawai ne za ka zo ka ɗora wannan lambar kuranga 31 kuranga, sai ka ɗora wannan lambar tashi. Idan ka ɗora wannan lambar tashi kawai za ka kira shi direct. Idan shi zai gani kuma hallo ba lamba ka bace ta kira shi, zai ga inconnu ne. Inconnu ne. Kuma wannan hanyar ma kana iya gwada ta don saboda kama wani abokinka wayo ko kuma kama wani abokinka dabara. Yanzu misali kana so ka gwada wani abokinka ka kira shi ta wata lamba, to sai ka ɗora wannan code ɗin sai ka kira shi. Idan ka ɗora wannan code ɗin ka kira shi, bai ga lamba ka ba. Kuma hallo zai tunanin wani ne. To a nan ma kana iya ba da shi. To code na farko kenan. Code na biyu kuma za ka zo ne shi ma hallo a cikin inda ake ɗora lambobi ne. Za ka zo ka sa étoile kuranga étoile. Étoile kuranga étoile. Sai ka zo ka ɗora 21, sai ka danna étoile kuma. In sau da ka zo ka danna 0 1 2 3 4 5 6. Idan ka danna wannan sai ka zo ka danna kuranga. Idan ka danna wannan sai ka zo ka danna kuranga. Kamar yadda kuke gani a nan, idan ka danna sai ka zo ka danna kuranga, sai ka yi haka. In sau da ka zo ka zaɓi wani layi ne kake so ka sama wannan code ɗin. To idan ka ɗora wannan code ɗin, babu wanda zai kiraye ka a wannan lokacin. Babu wanda zai kiraye ka a wannan lokacin. Yanzu misali za mu zo mu ɗora shi a wannan layin haka. Za mu ɗora shi. Ok, ya gwada babu connection. Sai mu zo mu sake gwada kuranga, étoile kuranga étoile. Sai mu zo mu sake ɗora 21 kurang étoile. In sau da sai mu zo mu sa 1 2 3 4 5 6. To in sau da sai ka sa kuranga, sai ka zo ka ɗora haka. Sai ka zo ka kowane layi yana hawa. Yana hawa kowane layi. Ok. Yana gwada babu matsalar connection, akwai matsalar connection. 21 étoile, sai ka zo ka danna 0 guda shida, sai ka danna haka, haka, haka. Sai ka zo ka zaɓi wani layi kake so. Ok, to yanzu Na yi galata ne wajen huɗu. Yanzu kaga, kun gani ya gwado "Transfert appels sans condition, voir mon transfert". Gashi nan dai ya zo ya gwada. To yanzu kamar misali ya hau kenan a haka. Ya hau ne. Yanzu zan sake ɗora. Za ka zo ne ka ɗora étoile kuranga, sai ka zo ka danna 21, sai ka sa étoile. In surɗa, sai ka zo ka danna 0 1 2 3 4 5 zuwa 6. Idan ka ɗora 0 6 in surɗa, shikenan, sai ka zo ka sa kuranga. Idan ka sa kuranga in surɗa, za ka yi wannan, za ka yi transfer zuwa layin da kake so. Kun gani yanzu ya hau. To yanzu idan kana so ka hudda shi wa, idan kana so ka hudda shi, kawai za ka zo ne ka danna kuma hallau étoile kuranga, sai ka zo ka danna 21, sai ka zo ka danna kuranga, sai ka zo ka ɗora akan wani layi ne ka ɗora, sai ka yi haka. To idan kai haka nan kenan, wannan ka cire wannan, ka cire shi, ka cire code ɗin da ka ɗora kenan. To insha Allah irin haka haka dai za mu riƙa kawo muku bidiyoyi insha Allah wanda suka danganci technology da sauran wasu abubuwa, da ma yanda zaka yi ko zaka yi wasu ayyuka dai haka wanda suka shafi Android. Idan wannan shine farkon zuwa ka dai, mun haɗi tun farko, ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yanda daga mun ɗora sababbin bidiyo mu za su zo zuwa gare ku. Mun gode. Insha Allah kuma wannan tashar tamu za ta riƙa kawo muku abubuwa wanda suka shafi comedy da su harkar su technology haka, da yin ma wasu bidiyo, da yanda zaka gabatar da wasu ayyuka a cikin wayar Android. Sai ku turo mana da alamar tambaya idan wani abu ya burge ka a cikin bidiyon, zaka tambaye mu menene, ya ake yin kaza. Mu kuma insha Allah za mu yi bidiyo ta yanda za mu yi bidiyo sai mu gwada muku yanda zaku yi, yanda zaku yi, yanda zaku. Mun gode. Da haka nake cewa wannan shine ƙarshen bidiyon tamu. Idan wannan bidiyon shi ma burge ka, kai mana alamar liking, kai mana sharing zuwa group.